Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya gargaɗi iyayen yara wurin tarbiyyar da 'ya'yansu kan tafarki mai kyau. Sannan kuma za ku ji tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya ɗora alhakin halin kuncin da 'yan Najeriya ke ciki kan sake zaɓen jam'iyyar APC da suka yi a zaɓen 2023. Haka zalika za ku ji an tashi taron majalisar dokokin tarayya da ƙungiyar kwadago da aka yi a Abuja ba tare da samun wata nasarar komai ba. Har ila yau za ku ji gwamnatin Najeriya ta gargaɗi ma'aikata da ke shirin shiga yajin aiki sai baba ya gani da ƙungiyar kwadago suka ayyana. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya gargaɗi iyayen yara wurin tarbiyyar da 'ya'yansu kan tafarki mai kyau. Sarki ya ce iyaye suna da muhimmiyar rawa da za su taka wurin tabbatar da tarbiyyar 'ya'yansu cikin al'umma. Sarki Sanusi na biyu ya ja kunnen su da su saka ido kan 'ya'yansu domin tabbatar da kare su daga miyagun ƙwayoyi da kuma halaye marasa kyau. Sabon sarkin ya bayyana hakan ne ta bakin wazirin Kano Sa'idu Gidado a fadarsa a ranar Asabar 1 ga watan Yuni, kamar yadda The Nation ta rawaito. Hakan ya biyo bayan ziyarar ban girma da hakimai da shugabannin ƙananan hukumomi 44 da limamai yankin Kano ta tsakiya guda 15 suka kai masa. Ku yi ta addu'a ba gaggautawa domin samun zaman lafiya da ci gaban al'umma a jihar Kano da ma kasa baki ɗaya, in ji Sarki Muhammad Sanusi na biyu. Shugaban riko na karamar hukumar Taurani Abdullahi Mai Kano ya ce sun kai ziyarar fadar Sarkin Kano domin yi masa mubaya'a. Mai Kano ya ce samun Sanusi na biyu a matsayin sarki babban kyauta ce daga Allah wadda zai amfani jihar baki ɗaya da ɓangarori da dama. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya ɗora alhakin halin kuncin da 'yan Najeriya ke ciki kan sake zaɓen jam'iyyar APC da suka yi a zaɓen 2023. Senata mai wakiltar Sokoto ta Kudu ya bayyana cewa 'yan Najeriya sun yi babban kuskure sake dawo da APC kan karagar mulki. Aminu Waziri Tambuwal ya bayyana hakan ne yayin taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP a Sokoto, Daily Trust ta rawaito. Tsohon gwamnan ya bayyana cewa sun gargaɗi 'yan Najeriya kan sake zaɓen jam'iyyar APC, amma suka yi kunnen uwar shege da jan kunnen da suka yi musu. A lokacin yaƙin neman zaɓe na 2023 mun gargaɗi 'yan Najeriya kada su sake yin kuskure zaɓen jam'iyyar APC a mulki domin ba su da wani abin kirki da za su iya yi. Mun ce musu APC ba su shirya shugabancin ƙasar nan ba, abin da suke so shine su ƙwace mulki su ga sun shiga cikin ofisoshi. Yanzu sun ƙwace iko kuma sun shiga ofis, amma ba su san abin da za su yi da shi ba. Kuma yanzu 'yan Najeriya sun samu kansu cikin halin kunci saboda gazawarsu, in ji Aminu Waziri Tambuwal. Sai dai tsohon gwamnan ya yi kira ga 'yan adawa da su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin tabbatar da cewa jam'iyyar APC ta sha kaya a zaɓe mai zuwa, kamar yadda rahoton jaridan The Punch ta tabbatar. Haki ne a kanmu mu haɗa kai domin tabbatar da cewa APC ta yi rashin nasara a dukkanin matakin gwamnati, in ji Tambuwal. Ya yaba wa shugabannin jam'iyyar bisa yadda suka haɗa kai kan jam'iyyar, wadda hakan ya sanya ƙarfi ya karu. An tashi taron Majalisar Dokokin Tarayya da ƙungiyoyin kwadago da aka yi a Abuja ba tare da samun wata nasarar komai ba. Ƙungiyar kwadago na NLC da TUC sun ce babu ja da baya kan yajin aiki da za su shiga a yau Litinin, duk da ƙoƙarin da Majalisar Dokokin na hana faruwan haka. Wakilan ƙungiyoyin kwadagon sun ce ba su da wani iko na hana tafiyar yajin aiki har sai sun tuntuɓi 'yan ƙungiyar, kamar yadda jaridan The Nation ta rawaito. Amma shugabannin kwadagon sun yi alkawarin yin zama na musamman a tsakaninsu domin duba buƙatar majalisar dokokin ƙasar. Dama dai shugaban majalisar dokokin ƙasar da shugabannin kwadago sun gana domin ganin yadda za a hana shiga yajin aiki. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa ƙungiyar kwadagon sun fusata kan yadda gwamnati ta gaza karɓan mafi ƙarancin albashi da suka gabatar mata. Waɗanda suka halarci taron sulhun sun haɗa da sakataren gwamnatin tarayya George Akume, shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Honorable Femi Gbajabiamila, ministan kuɗi Dr. Wali Idu da ministan kasafi Atiku Bagudu. Sauran sun haɗa da ƙaramin ministan ma'aikatar kwadago da samar da kayayyaki Ikechukwu Onyechukwu da ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris, ƙaramin ministan noma Dr. Aliyu Sabbi Abdullahi da sauransu. Gwamnatin tarayya dai ta gargaɗi ma'aikatan da ke shirin shiga yajin aiki sai baba ya gani da ƙungiyoyin kwadago suka ayyana. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa za su iya fuskantar ɗaurin wata 6 a gidan yari kan shiga yajin aiki. Attorney General da ministan shari'a Lateef Fagbemi San ne ya yi wannan gargaɗi a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi 2 ga watan Yunin 2024, kamar yadda jaridan Daily Trust ta rawaito. Lateef Fagbemi ya ce sashi na 18 na doka ya buƙaci ma'aikata da ke aiki a wurare masu muhimmanci da ya sanar da wadda ya ɗauke shi aiki kwanaki 15 kafin ya daina aiki. Ya ce duk wadda bai yi hakan ba zai fuskanci hukuncin tara ko ɗaurin wata 6, kamar yadda yake a rahoton Punch. Ya nuna cewa gwamnatin tarayya ta daɗe tana tattaunawa da masu ruwa da tsaki a cikin kwamitin samar da mafi ƙarancin albashi domin fito da sabon abin da za a ringa biyan ma'aikata, kuma ba ayyana kawo ƙarshen tattaunawar ba. Ministan ya ci gaba da cewa yajin aiki da ake shirin yi ya saɓawa umarnin kotun masana'antu ta ƙasa da kuma ƙoƙarin sasantawa da masu shiga tsakani ke yi kan batutuwa da suka shafi mafi ƙarancin albashi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.